Amincin Allah ya tabbata a gare ku masu bibiyan mu a wannan shafin namu na YouTube. Barkanku da sake kasancewa da mu a cikin wannan lokaci. Idan yau ne ka fara zuwa wannan shafin namu, to ka daure ka danna subscribe don ci gaba da samun fa'idodin da muke bayarwa a cikin wannan shafin namu a kowane lokaci. Wannan shafin namu dai muna kawo fa'idodi ne na magungunan addinin Musulunci wayanda malaman Musulunci da kuma likitocin Musulunci suka tabbatar da su, suka kuma inganta su, wanda muke kawo muku a kullum domin ci gaban al'ummarmu, sa'annan da kuma samun ingantattun magunguna waɗanda ba su da illa, ba su kuma da side effect ko kuma wata cutarwa daga baya. To kamar kullum dai, yau mun zo muku da magani ne na mace. A taƙaice dai, idan mace ce ke, ke san maganin da muke magana. Dama yawan matsalolin da ake samu a gidajen aure suna da alaƙa da rashin gamsuwa wurin kwanciyar aure ta jima'i tsakanin ma'aurata, ta ɓangaren namiji ko ta ɓangaren mace. Amma ke a matsayinki na matar aure, ke san duk mafi yawan maza suna son su ji lokacin kwanciya da ke sun gamsu da macewar da kika yi, ko da kuwa haihuwarki 10. To a wannan bidiyo za mu sanashe ki yadda za ki yi amfani da magani mai sauƙin gaske wurin inganta wato zaman lafiyanki da mijinki ta ɓangaren samun natsuwa da matsi mai kyau ba tare da kowace irin illa ba daga baya, kamar irin yadda wasu magunguna ke bayar da illa bayan an kammala amfani da su. Wannan maganin da za mu gaya miki, uwar gida, a yau magani ne na haƙiƙa wanda ba shi da wata illa a tare da shi da yardar Ubangiji. Domin kuwa likitocin addinin Musulunci da kuma masu kula da magungunan Musulunci sun inganta wannan maganin tare da yadda a yi amfani da shi. Sai dai kuwa maganin yana da ƙa'idoji. Ƙa'idar maganin, kada ki yadda ki wuce amfani da shi sau 3 a wata. Idan kin ji ni, sau 3 a wata doka ce, ba za a wuce amfani da shi sau 3 a wata ba. Domin idan kika wuce amfani da shi sau 3, to likitan da ya bayar da wannan magani ya ce kin saɓa masa ƙa'ida, kuma saɓa ƙa'ida baya cikin tarbiyya irin ta magani. Yawwa, sannan maganin ya zama dole ki fahimta, ki tsaya ki samu abin rubutu, ki tabbatar kin rubuta dukkanin yadda aka amfani da shi kamar yadda za mu ambata a yanzu. Amma dai magani ne mai inganci kuma wanda yake da tabbacin za ki samu gamsuwa da mijinki, domin kuwa yakan matse ki sosai ko da haihuwar ki 10, ko da kin yi haihuwa 10, ko da kin haihu sau 10. Wannan maganin ba wani magani ba ne, magani ne mai sauƙin samu musamman a wurinku. Domin kuwa abu na farko, za ki nemi lalle. Lalle, wannan lalle ordinary na gargajiya, ba wani sachets ba ko wani rani ko wani makamancin haka. Lalle, wannan lalle na gargajiya shi za ki nema, garin shi za ki nema. Sa'annan kuma sai ki nemi kankana. Kankana, wannan kankana wadda ake sayarwa a cikin wheelbarrow haka, a baro. Na'am. So idan kika zo da lallenki, za ki ɗauki cokali, spoon na abinci, na cin abinci, sai ki ɗibi cokali ɗaya na garin lalle. Ba dole sai ya cika sosai ba. Yawwa, in kin ka ɗebo za ki iya diba ki gani bai yi mugun cika ba, saboda kada tsarin ya lalace. Sai ki samu ƙaramin kofinki, sai ki zuba garin lallen. Waccan kankanar da kika so, sai ki markaɗe ta a blender kaɗan ko da yawa in dai, amma dai ba a buƙatar ta da yawa, sai dai in za wurin sha za ki amfani da ita. So idan kika markaɗe ta, za ki ɗaya bayanta kawai, ita ainihin naman na kankanar shi za ki markaɗe a blender, sai ki ɗibe shi cokali 4 ko kuma cokali 5 na ruwan kankanan zallanta, sai ki zuba a cikin wannan lallen naki, sai ki garwaye shi, ki motsa shi a cikin kofin naki. Idan kika gama garwaye shi ya haɗe duka, ba a sa ruwa ko kaɗan, ruwan kankanan nan cokali ko kuma ƙaramin ludayi Da kin ka sa daidai dai wada abin ba zai lalace ba, zai yi kamar za ki yi ƙunshi, lallen zai koma tamkar za ki yi ƙunshi. To a hakan sai ki ɗauke shi ki yi amfani da shi a gabanki a sama-sama, ba a can ciki ba. Sai ki diba agogonki, da zarar ya cika awa 1 a jikinki, sai ki je da ruwan ɗumi wanda suke da ɗumi a toilet, sai ki wanke. Ba za ki ƙara yi ba sai gobe. Wa'incan sauran ruwan kankanan da kika riga kika yi blending nasu a blender ki, kina fitowa daga toilet sai ki wanke shi. Za ki ci gaba da yin haka har tsawon kwana 3. To da kin yi haka tsawon kwana 3, shi kenan, ba dama ki ƙara. Duk yadda kin ji kin matse, to kar ki mamaki, domin kuwa za ki matse, al'auranki za ta matse sosai, za ki koma tamkar budurwa. Amma fa kada ki ci gaba da yi, domin kuwa likitan da ya bayar da wannan sirri ya ce ba a buƙatar yin sa akai-akai. An fi son dai ko da a shekara kada ki wuce yin sa sau 12 kenan, a duk wata za ki yi shi sau ɗaya. Mun gode. Ku ci gaba da bibiyan mu a wannan shafin namu, domin za mu ci gaba da kawo muku ingantattun magunguna a musulunci, domin ku yi amfani da su ko kuma ku gaya ma wani ɗan uwanku ya amfana. Mun gode da lokacin kallo. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku yi like don ci gaba da samun ingantattun shirye-shiryenmu, tare da ƙarfafa mana gwiwa domin mu ci gaba da kawo muku waɗannan magunguna a sauƙaƙe.